Takaba ɗaya daga cikin hanyoyin bayyana alhini da kewar matan da mazajensu suka rasu suka bar su ke yi har tsawon wani takamaiman wa'adi. Akwai hanyoyi da dama kuma mabambanta na bayyana irin wannan alhini a al'adu da addinai daban-daban. Shigowar Musulunci ke da wuya a ƙasar Hausa, fasalin takaba ya sauya, inda ya tashi daga tsantsar al'ada ya koma addini da adadin yinta na wata 4 da kwana 10, kwana 40 na alhini, wata 3 kuma na yin idda.
To takaba ta kusata ta yi kama da idda. To lokacin da mace kuma mijinta ya mutu, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa mana cewa a cikin Alƙur'ani cewar ita mata ko kuma matan da mazajensu suka mutu za su zauna ne, za su yi wata 4 da kwana 10, wato madadin wata 3 na waccan idda, su matayen da mazansu suka mutu su za su ƙara akan haka ne, za su yi wata 4 da kwana 10. Wannan shine zai ba su dama su zama cewar sun yi idda cikakkiya.
Duk da daɗewar addinin Musulunci da ƙarfin tasirinsa a ƙasar Hausa, an ci gaba da samun kutsen al'adu a tsarin takaba har zuwa wani lokaci a baya-bayan nan. Wannan dai baya rasa nasaba da al'adun farko na bayyana alhini da damuwar rashin miji. Yaya tsarin ya ci gaba da kasancewa?
To idan aka kwana 3 aka buɗe ta, to sai kuma tsohuwa ta zo muke ta ce, to baiwa Allah, yau fa za mu sa ki a ruwa. To shine sai wai a haƙa rami, sai a jajjere yan karare, sai a samu kara na dawa, sai a yanyanka a jajjera kamar gaba huɗu ko biyar biyar, sai a yi rami a kusa da ban ɗakin ta, sai a samu igiyar rama ya ɗaɗɗaura kararen nan. To wai a kai za ta zauna, sai a ce bismillah, daga bismillah nan ba za a ƙara wani karatu ba, saboda da ka faɗa da mutan da, amma yanzu wai fa wannan duk ta kau.
Duk matar da aka tuntuɓa kan takaba, musamman wadda mijinta ya rasu, takan ce ta taso ta tarar ana yin ta, wataƙila ma har ta zo ta riske ta. Sai dai an ce sabo da yi, duk da samun sauƙin kutsen al'adu, to bai hana kallafawa kai hukuncin da bai wajaba ba akan mai takaba.
To a wannan lokaci da yake mun tashi mun tarar ana har mu ma ta zo kanmu. Sai i zamana idan za ta ban ɗaki sai ta riƙe wuƙa. To mu dai wannan wuƙa ba mu san abin da yasa ake, domin al'ada ce dai zan ce. Za a riƙe wannan wuƙa a shiga ban ɗaki da ita, a fito da ita. Ko da yaushe za ta ban ɗaki tana riƙe da wannan wuƙa. Kuma idan lokacin sallah yayi, ana kiran sallah, lokacin sallah na yi, to ba za ta bari sai sauran jama'a duk sun sallah ba. Ita za ta fara yin sallah, sai a ce tashi ki fara sallah.
Raunin ilimin addini ya ci gaba da taka rawa wajen rage kaifin fahimtar takaba a Musulunci. Ko yaya take a aikace kuma a Musuluncen? Takaba dai yare ne da ma'anarsa ke nufin alhini da kewa ta rashin miji da kuma kare mutuncinsa har zuwa cikar wa'adin fita daga wannan hali, wanda al'adu da addinai daban-daban suna da tsarin yinsu.